Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah a muhadarar da aka gabatar lokacin da ya kai ziyara ga wajen Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wanda mun kawo muku wani yanki na wannan muhadara a jiya inda malam din ya tsaya shi, ina nufin Malam Idris Abdulaziz Bauchi, yana mai nasiha ga 'yan uwa ɗalibai waɗanda suke kace na ce, suke suka juna sakamakon wani saɓani tsakaninsu, wanda hakan har ya kai ga 'yan siyasa suna nema su samu wata baraka. Duk da yake kamar da na ambata muku, tsakanin Sheikh Murtaza Asada da Sheikh Abubakar Malami wani abu ne da ya samo asali daga saɓanin malamansu. To amma siyasa ta zo ta tadda abin, 'yan siyasa kuma suke neman. Cikin jawabin Malam Idris Abdulaziz Bauchi ya yi nasiha mai tsada mai ratsa zuciya ga ɗaliban ilimi, yana mai nuna musu cewa rabuwar kansu faɗuwar addinin musulunci ce.
Wallahi ku ji tsoron Allah, kada mu yadda wannan guba ɗin, wannan dafin demokuraɗiyya ɗin nan, wallahi ta kawo saɓani tsakanin mu. Wallahi Allah zai tambaye kuma mun yaka, mun ci amanan ilimi, mun ci amanan al'umma, mun ci amanan magoya baya mu da suke sauraron mu. Wallahi mun ci amanan su, kuma sai Allah ya tambaye mu.
Malam Bello, don Allah haka kaka sa bakin ka cikin rikicin gaba naka na ba. Ya hankuri da zagin da an kai ma, kaddara ta gita an yi ta bacin ka saboda.
Ga jawaban Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, shi ma ya kutsa cikin wannan batu, yana mai yin gyara tare da bayyana wasu abubuwa na hakika da suka faru game da wannan batu. Menene ya faru a baya? Malam Asadus Sunnah ya yi waiwaye a dan tafiya, ya ambaci wasu abubuwa da suka faru na saɓani tsakanin wasu daga cikin ɗalibai da wasu malamai, inda aka samu wasu ɗalibai suna azarbaɓin shirya martani zuwa ga wasu malamai. Duk da yake addinin musulunci bai rufe ƙofar yin martani ba, amma wani usulubi ya kamata kai domin yin gyara ga malami? Sheikh Asadus Sunnah ya ambaci hanyar da shi yake bi. Idan suka samu saɓani da malami, yakan kira shi shi da shi ya ƙoƙarin fahimtar da shi. Idan har ba su samu cimma matsaya ba, yakan fito ya martani na ilimi ba tare da ya cin mutunci ko kage ba. Ya ba da misali da malaman da yawa raddi irin su Dr. Ahmad Mahmud Gumi. Dan anti halakakken ɗan ɗariƙan nan wanda ya shahara wajen yaɗa aƙidar komai Allah ne, wanda yake waƙa da shi da yaransa suna cewa komai Allah ne, kai ma Allah ne, kowa Allah ne. An gayyace shi shafin Sarki Zaki domin a yi muƙabala da shi ko kuma a shafin Isha FM. Sai dai ɗan anti ɗin ya yi tirjiya, ya ƙi bayyana wasu aƙidu da ya fahimci cewa bayyana su zai ba ɗariƙa matsala. A cewar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, yana mai kira ga ɗaliban sunna da su ɗauki wani darasi a cikin wannan game da mas'alolin da suke saɓani a tsakaninsu. Baya ga haka, malam ya ambaci irin abin da yake gabanmu na ƙalubale a siyasance, shine hatsarin da arewacin Najeriya ke ciki, da wasu bayanai masu tsada waɗanda za ku saurara daga bakin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah a yanzu a cikin wannan shiri, insha Allahu ta'ala.
Mutuncin wani shi za a ci mutunci na da shi, shi za a ci wannan, shi za a ci wannan. Da haka nan mu rufa wa kanmu asiri, shine zaman lafiyar mu kawai. An fahimci wannan? Kamar yadda na faɗa, kusan zai zama wani ɓangare ne na huɗubar mu ta gobe. Ya kamata in takaita haka, ina ganin kamar saƙon ya isa don ba da fili wa mai darasi ɗin ya ci gaba. Wallahi ni ban san topic ɗin da zai magana a kai ba. Ni dai saboda kyakkyawan alaƙa da yake tsakaninmu, da ya shigo ya ce dai zo, na ce to ya kamata ka yi mana darasi, amma wallahi wallahi ban san maudu'i ko topic ɗin da zai magana a kai ba. Amma dai ni na san huwa hurrun taliq, duk abin da ya ga dama ya ga fi fawaid, tafaddal mashkuran, ƙofa a buɗe take. Ila ga wata malam, bismillah.
Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. A karatun malam da yanzu ya tattaɓa wasu abubuwa da nake so in ce wani abu kafin in tafi abin da zan yi magana a kansu, wanda ya shafi abin da ya shafi adabu na saɓani. A tsawon rayuwata ina ganin tun da na fara karantarwa kuma na shiga saha ta da'awa, saboda shekaran da na taɓa zuwa nan garin Bauchi don yin muƙabala da wani ɗan shi'a, ina ganin zai kai shekara 20. So za ka yi mamaki, watakila a shekaru na in ka cire shekara 20, to shekara nawa zai rabu? So amma ina iya ƙirga mutane ma'adudatu wanda na tafi kai tsaye gurin yi musu raddi. Ina ganin akwai Sa'idu Mai Kwano, wanda na yi halka guda 10 a kan shi, na sa masa suna Bariƙatul Inzari. Sannan akwai Dr. Ahmad Gumi. Na yi halƙoƙi na ganin sun kai guda 15 a kan shi. Sannan sai Malam Abbas Jega. Dukkan wa'annan da na yi raddi a kansu ta fuskar ilimi, kowa kafin in yi raddi a kan shi, in wani abu ya faru sai na nemi yadda zan yi alaƙa da kai don in ji dalilanka na yin abin, in nuna maka dalilan ba daidai ba ne ko mu zauna, sai in ƙofar ta kulle sannan nake zuwa in yi magana. Wannan ita ce sunnar da na ɗauka. Kuma da dama daga cikin 'yan uwa in na ji kurakurai nakan kira mutum ni da shi in gyara mai, wanda ya karɓi gyaran bai buƙatar sai na fito na fallasa wa duniya cewa ga abin da ya faru. Wannan shine abu na farko. A ita matsalar Malam Abbas Jega tana da alaƙa da kowa sani a lokacin, matsala ce tana na Khadija, wanda muka batta tana da alaƙa da ta taɓa mutuncin Annabi kai tsaye. Kuma ba zai yi ba mu zura min ido, ko dai ya gyara ne ko kuma mu barranta da shi ta hanyar ga abin da yake daidai. Sannan a shi Dr. Ahmad Gumi ba sai na faɗa ba, kowa ya sani. So amma tare da haka bai hana kuma gobe jibi inda Dr. Ahmad zai yi wani abu na kirki kuma kaga na ce wannan abin daidai ne kuma. So muna karanta ayoyi guda biyu, amma aiki da ayoyin yana mana wahala. Aya ta farko, wa idza qultum fa'dilu walau kana mi. Aya ta biyu, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu wa aqrabu littaqwa. Mu duba mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama korarsa akai a garin Makka fa yana dan gari, amma da ya dawo ya samu dama, Allah sai ya samar doka cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Kada kin wasu mutane da suka hana ku shiga ɗakin Allah mai alfarma ya sa ko ku ƙi bin dokar Allah. Da haka ko mutum ya yi amfani da wata dama ya yi ta'addanci a kanka a babin raddi, to kai ka duba abin da yake na daidai, kakka ƙetare doka ta Allah a kanta. Ina ganin abin da malam yake magana a kan shi ishara yi dangane da abin da ke faruwa a Sakkwato. Na je na zauna a Sakkwato, na yi tafsiri na shekara 3. Shekarar da na fara shiga Sakkwato, Dr. Jabir, duk wannan bayanin da nake yi na san za su ji. A la'akari da na je ta hannun Profesa Mansur, Allah ya tsare shi ya tsare masa imaninsa. Farko abin da na yi, duk abin da ya shafi siyasa ce ta malamai, sai na kama hannuna ban shiga. In ka gana ya alaƙa da wani, ya yadda in yi alaƙa da shi ne, in bai yadda ba sai in koma gefe. Sana'un malami ne ko mai mulki ko wani wanda yake mai arziki. To na ji shekara ta farko na dawo, shekara ta biyu na dawo. To yana ganin na dawo bayan Ramadan ba daɗewa, sai na ji karatun Malam Murtala Ɗa'a. Akwai Malam Murtala Asada, akwai Malam Murtala Ɗa'a. To da na ji karatun Malam Murtala Asada ya yi raddi ga ɓangaren su Malam Musa Lukuwa, sai na ji sanarwa shi kuma Malam Murtala Asada zai yi karatu, zai yi raddi ga ɓangaren su Profesa Mansur. Wallahi ban sani ba, akwai wani daga cikin ɗalibai, Malam Asadus Sunnah Amori, shi ya turo min karatun na saurara. So da na saurara sai na ji abin da ke tafiya a wannan lokacin. Wannan munasaba ce ta sa yanzu zan koro wa mutane, saboda faro wannan abin akwai wannan sun tuturo mana da saƙo, wai ya saka ji mun yi shiru ne, wai ya kamata a ce fa mun sa baki, ya kamata fa a ce mun yi me, mun yi magana. Shikenan a wannan lokacin sai na kira shi, muka yi magana da shi, na nuna masa hatsarin abu. Akwai local government da suke jihar Sokoto suna fama da matsalar Shi'a. An na ba da shawara cewa da za ku yi tarkizin da ku ta fuskar aƙida ku fuskanci wannan ƙalubalen, ya fi ku tsaya kuna wannan rigima tsakaninku. Kuma na ce muryar ku da ake jinta a gari ba wai don kun fi mutane yawa ba ne, a'a, gaskiyar da kuke da ita ne Allah ya taimake ku da ita. Idan kuka tsaya kuna wannan rigimar iku iku, Taɓa shaksiya, ku gane bambanci matsala ta addini ga malam a zaune. Ba yadda za a yi a ce kowace matsala sai mun dace da shi a fahimta 100%. Dole wata matsala in yi haƙuri, matsala ce ta ilimi, fahimtar sa kenan. Ni ma dole ya haƙuri, wata matsala ce ta ilimi, fahimta ta kenan. Abinda al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa cewa magabatanmu suna yin saɓani, bambancin mu da su, su in sun yi saɓani sashi bai zaluntar sashi. Mu kuma yanzu in mun saba sai sashi ya zalunci wa. Shine abin da muke yanzu, shine abin da muke yanzu. Da haka sai na kira Malam Murtala Asada, muka yi magana da shi, na ba da shawarwarin da zan bayar. Na kira Malam Murtala Da'a, muka yi magana da shi, na haɗa shi da Allah, na nuna masa hatsarin abin da zai je ya dawo. Irin wannan yanzu yau dan Allah, idan wata matsala ce muka saba da kai a ilimi, ka je ka yi bincike na karatu, ka zo kana ƙoƙarin gamsar da mutane cewa matsalar ba daidai ba ne. Ni ma na je na yau bincike, ina ƙoƙarin cewa matsalar ka ba daidai ba ne saboda dalili kaza da dalili kaza. Dan Allah, ɗalibai za su ƙaru ko ba za su ƙaru ba? Za su ƙaru. Amma in na zo na ce kai mazinaci ne, kai ɗan luwaɗi ne, an kama ka da wata mata, to wanda ya saurara me ya amfana da shi? Wannan raddi nake na karatu. Eh, na ce to abinda kuke faɗa, kuna da maƙiyan da za su tattare abin. In kai kana ganin ka rusa nan ɓangaren, ta ku wanda zai haɗa abin da ka faɗa da abin da wancan ya faɗa, duk zai rusa ku lokaci ɗaya. Bari mu faɗa muku wani abu, za ku sha mamaki. Kun ga ɗan anti, ba ku san abin da ya faru ba. Lokacin da ya zo Isha FM ya fara karatu, ai kun ga muƙabalar da aka yi da shi a shafin Sarki Zaki. To ku gane, wallahi da ya gane cewa wasu daga cikin mutanenmu sun biyo ta bayan gida sun fito masa da maitar so yake yi, ana so amfani da shi ya ruguza ɗariƙa, shi kuma a zo a ruguza shi. Wallahi ya yadda da maslahar gara a zo muƙabala, dalilan da ya kamata ya kawo a ce bai kawo ba, ya kunyata, da ya ruguza ɗariƙa shi kuma a zo a ruguza shi. Ba ku san abin da ya faru ba. So na haɗa a lokacin na kira Malam Murtala Ɗa'a ne masa magana, na haɗa shi da Allah, na nuna masa mafasidin da za su biyo ba. Na kira Dr. Idris Garba, wanda ke karatu akan kujeran Professor Mansur, na masa magana. Malam Yahaya Giɗaɗawa kafin ya rasu, na kira shi muka yi magana da shi. Na kira Dr. Ibrahim Mabera, mun yi magana da shi. Na kira Malam Bello Yabo, mun yi magana da shi. Na kira Professor Mansur, mun yi magana da shi. Na kira Malam Musa Lukuwa, mun yi magana da shi. Duka wa'annan malaman ba wanda ban kira ba, na haɗa shi da Allah, na nuna masa mafsadar da za ta biyo ba. A cikin malaman akwai wanda ba zan kira sunansa ba, amma maganar da nake yi kuma shi ya sani, na sani, mun yi haka da shi. A lokacin na ce masa, akar makallahu, a shekarunka da mutuncinka yanzu ka kai mustawar da ɗalibai kai tarkizinsu akan cewa su yi ƙoƙari in an taɓa addini sunna su ba ta kariya, kai in an taɓa ka a bari mutuncinka Allah zai kare ka. Abin da ya faɗa min ya ce shi in 'yan ɓangare kaza ba su bari ba, shi ba zai wana shi magana su bari ba. Shi ya san mun yi haka da shi. So a cikin, ba zan kira suna ba, wanda muka tattauna da su a lokacin na ba su shawara, akwai wanda lokacin matsala ta taso mai da wani malami. Abin da malam yi magana yanzu, na yi ƙoƙarin nuna musu muhimmancin karantar da mutane da abin da ya shafi musamman janibi na aƙida a karantar da mutane. Ce min yi mu janibin aƙida da muka ɗauka mu ci gaba da Allah ya ba mu lada. Amma dai malam wane kan ya ce ka ban mu munin 'yan gari, mu muka san shi kuma mu za mu yi maganin shi. Zan faɗa malam daga baya ko da waye da waye. So wannan abin mun yi haka da su.
So tun daga nan kawai kun gani na yi abin da zan iya yi ko? Wannan fa ina faɗa muku tun kafin waɗannan abubuwan na bayan nan, amma san cewa za su taso. A baya shekara 2 haka ko wani abu makamantan haka. Thumma inni da'awtuhum jihara, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum na yi saboda a samu maslaha. So amma sai ya zamanto to wannan shine abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa. So yana da kyau ɗan uwa mu sani cewa saɓani ba akan mu aka fara ba, kuma ba za a daina shi akan mu ba, dan sunna ce ta Allah a doron ƙasa sai an yi saɓani ɗin. Shi yasa Allah yake wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbu. To akwai ababen da ya kamata mu sani dangane da abin da ya shafi babi na saɓani. Na farko, akwai abin da wani lokaci kakan yi wa mutum uzuri a kansa saboda abin da ya shafi ana lura da su, wato jahilci. Wani lokaci za ka ga mutum rashin fahimtar sada abu, bai fahimci haƙiƙanin yadda matsala take ba, shi zai sa a samu matsala. Sana abu na biyu, akwai yin uzuri ta fuskar ijtihadin da mutum yi. Yanzu me yasa muke rigima da 'yan Shi'a kwanan nan? Duk wanda ke bi ya san akwai rudud da nake halka kusan 12. Ko jiya ina cikin garin Bauchin nan sai da ne karatu kusan na awa 4 da daddare. Saboda me? Rikici ya faru tsakanin sahabban manzon Allah, tsakanin Sayyidina Ali da ɓangaren Sayyidina Muawiya. Kuma kafin rigimar ta faru, Qur'ani ishara ya nuna za ta faru, wanda a shafin da ke cikin Suratul Fath Allah subhanahu wata'ala sai da ya faɗi waye su, ya ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ce walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Kaga ko da kaga akwai rikici tsakanin su, faɗa ya faru, to ruhama'u bainahum ne. Sannan da ya zo sai ya ce wa in ta'ifatan minal mu'minina qatatalu, kaga fa aslihu bainahuma. In an samu rigima, to ku da bakwa ciki, to ku yi sulhu tsakaninsu. In an zo za a yi sulhu, wani ya ce bai yadda ba, shine Allah ya ce faqatilul lati tabghi hatta tafi'a, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu, inna Allah yuhibbul muqsitin, innamal mu'minuna ikhwatu. Mu'minai yan uwan juna ne. Ku duba ku gani a maganan kisasi, idan an yi kisa da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, al hurr bil hurr wal abd bil abd wal untha, sai ya ce faman ufiya lahu min akhihi. An yi kisa, ana maganan kisasi ko dai, amma yanzu Allah na alakanta shi da cewa dan uwansa ne, dan uwansa ne. To shi yasa Allah sai ya ce mana innamal mu'minuna ikhwatu. To da wayancan al'umma suka yi saɓani, ya suka warware? Sana abu na uku daga ciki, ana yin uzuri dangane da abin da ya shafi masail in malamai suka yi saɓani akan waɗannan masail ɗin. Ni na da fahimta kaza, wani ya ɗafi, ko da fahimtar ba daidai ba ne, in ka zo ka faɗi fuskarka ta ilimi da dalili, matsalar da manyan malamai suka shiga cikinta, kowa ya faɗi fahimtarsa. Kai ka zo yanzu ka ce kowa bai da imani a kanta ka saboda ka ɗauki fahimta ɗaya, kai kaɗai kake da imani. Kaga abin ne da ya kamata a duba a cikinta. Sannan abin da ya shafi arrifku, tausasawa wajen ta'amuli, to shi tausasawan yana da muhalli, an fahimta ai, kamar yadda kuma zafi yana da muhalli kowanne. Dan Allah da ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi, sai kuma ka hada shi da ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wa guluz alaihim, sai ka hada su. Sana abu na biyar, mutum kada yi magana akan abin da bai sani bai, bisa ga ka'ida na wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Sana abu na shida, akwai abin da ya shafi hatta lura da masalihu, wato na shari'a, wajen yin inkari ga mutum sanda za ka yi masa inkari. Abin da ya shafi babin al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar, ana lura da masalihu da mafasidu. Yanzu banna ce ka zo ka ganta, sai ka kawar da ita, sai kuma wacce ta zo ta fi wacce ka kawar. Ta farko ya kamata a yi mata? Eh, nan gurin ka zo ga ɓanna ka gani, amma da ka kawar da ɓannan, sai wacce ta zo sai tafi wacce ka kawar. Ta farko ya kamata kai mata?
To shine la yajuzu taghyirul munkar bima huwa ashaddu minhu. Galibin wanda suke yin irshadi da al'amru bil ma'ruf, na tattauna da su, nace musu yanzu dan Allah nan gurin idan yanzu wani yana da kuɗi miliyan 10, 20, 30 zai ɗauka ya sa kasuwanci, haka kawai kake zuba kuɗinka ba tare da lissafin zaka fita ba, ko sai ka yi lissafin zaka fita? To me yasa addinin da muka yadda ya fi dukiyar mu kima ba ma masa wannan lissafin? Sai kawai mu wurga abu da sunan addini, ko addinin zai samu matsala sai mu ce kuma ai nasiha ne. Ina fata an fahimta. To sai an yi la'akari da masalihu da mafasidu. Akwai ɓannar da kana kallon ta ɓanna ce, amma in ka kawar da ita ɓannar da za ta zo ta fita da to ta farkon sai ka yi ta tunanin ya za ka yi da ita ne, amma ba za ka kawar da ita ba ta da ta zo tafi wacce ka kawar. Wannan shi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu mu dace. Wannan ba shi ba ne abin da nake so in yi magana a kansa asali gaskiya, amma saboda yanayi na lokaci bari in tafi a gurguje. Dan shehin mu a maganganun da ya faɗa ya riga ya tamhidin kawai ba tare da na shirya ba ma, to me ya kamata ma in yi magana akan shi? Wannan shine. Malam ya yi magana akan abin da ya shafi harkar siyasa, wanda kamar yadda na faɗa a wasu lakcoci da ne cewa asalin kalmar nan ta Larabci ce aka hausantar da ita ta koma Hausa. Sannan muna da siyasa ta Musulunci, akwai kuma kishiyarwa. To duk lokacin da ka yi faɗi kalmar siyasa, zihin na mutane yana halattowa ne zuwa ga kalmar siyasar mara kyau, ba wa ba mai kyan ba. Wannan shine. To mu gane cewa kowane irin abu yana da kishiya. Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. Kowane irin abu Allah ya sa masa yana da dangi guda biyu. Yasa lokacin da aka samu siyasa adila ta Musulunci, to dole dama sai an samu siyasa azzalima wacce take kishiyanciwa Musulunci. So tsarinta yana da bambanci da wannan tsarin da muke ciki. To yanayin da muka samu kanmu a ciki yanzu da yanayin da duniya take ciki yanzu, Allah ka ji kan Malam Bubakar Gumi da irin maganganun da malam ya ce kafin ya bar duniya koma zuwa ga Allah akan abin da ya shafi siyasa. Na sha faɗa na shi yanzu akwai tsarukan da formula ce ina so in faɗe ta, amma wallahi haka nake haƙura in ƙi faɗatta a kafofin sadarwa na zamani, saboda wallahi yanzu zan iya kawo wata idea na ga yadda za a ciyar da wani abu gaba, wanda suke gaba na kabbara kawai za su yi su watsi. A daidai lokacin kuma maƙiyanmu da na yi maganar a kansu, su kuma suna ɗaukar idea da na faɗa a nan da ita za su yi aiki a kanmu. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa irin wannan. So wannan shine abin da ke faruwa. Da haka yanzu a mu dawo, yanzu ga zaɓe yana zuwa, kuma kwata-kwata bai wuce bai kai dai shekara ɗaya mai yanzu. Eh? Saura wata 5 ko? Azifatul azifa kenan. Laisa laha min dunillahi kashifa. To wannan shine abin da ke tunkaro mu yanzu. Tsayawa mauƙifi na gaskiya wallahi yana da mugun haras, yana da wahala. Shekara ta 2015 da rigima da guguwa ta taso, ni na cikin wanda na tsaye kai da fata na ce ni ban yadda da siyasa ta jam'iyya ba, siyasa ta mutane ne da ita. Na ce kowa kuma da hisabi gwargwadon alaƙarsa da al'umma da kuma addini. Yanzu nan masallacin da muke zaune za ku ga ga wunduna an bubbuɗe, ga ƙofofi, akan kunna fanka wani lokaci, saboda ɗabi'ar ɗan adam Allah ya yi ba zai iya rayuwa ba sai ya sha iska. Amma idan iskar ita kanta ta zama akwai yawa, akwai matsala ko babu? To yanzu yana da muke cikin karatun yanzu sai irin guguwan nan ta taso wacce take ciccire kwanuka da gidaje da bishiyoyi. Dan Allah yanzu in ta taso kuna ganin karatun nan zai yi kuwa watsiya za a yi? Kun ga watsiya za a yi ku? To a shekara ta 2015 guguwa ce ta taso, sai ya zamanto 80 cikin 100 ko 90 mutanen banza ne suka shigo ta. Muna kallon su muka ce kar a yi. Babu irin sharrin da ba a yi mun ba. Wallahi bacci zan kwanta in tashi.
Daga azhar zuwa al'asar ina tashi zan ga an mulmulo min wani sharrin. An yada an ce kaza kaza. Na faɗa na ce in ba ƙur'ani da sunna da tauhidi ba, ba wanda ya isa in sa isa ni in yi wani abu sak. Na ce in ka ce ai wane dan nagartarsa dan kirkinsa saboda wane, na ce ya kai annabi Nuhu ne? Amma Allah ya kalli ɗansa ya ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayra salih. Ai bai kai shi ba. Na ce in ka ce ai wane in ɗa ne saboda babansa, na ce ai bai kai Annabi Ibrahim ba ko? Amma Allah ya ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Na ce ga matar annabi Nuhu, ga annabi Nuhu. Allah ya ce kana ta tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Da suka ha'ince su shikenan. Aka zo akan wannan ne fa wallahi mutanen da suke bi na a sallah mamu, za a gama sallah an ɗauki lasifika an yi nasiha in ce mutane ku je ku yi addu'a Allah ya zaɓan mana abin da zai zama alheri. Ana fita sai su koma gefe. Ka ji munafunci ko? Wai sai an tsaya ma wai ana wani addu'a wai Allah ya zaɓan mafi alheri bayan kowa ma ya san mafi alherin ma sai an tsaya an yi addu'a. Haka muka dinga yi. Wallahi malam, mutumin da zai zo da matsala ba ta addini ba ta rayuwa, ka taimake shi ka warware mai, amma wallahi sai ka ji ya koma gefe akan wannan, ya yi maganganun banza a kanka, ya kulla maka shari. Haka muka yi ta fama da mutane. Amma ni na fahimci abin da nake yi kuma ba son zuciya ba ne, kuma na ce ba zan sauka daga ra'ayina ba. Kuma gashi yanzu da aka tafi an dawo. So wannan shine abin da yake faruwa irin waɗannan matsalolin. A wannan ina iya tuna shekara ta 2015 kafin zaɓe, an yi taro jihohi guda takwas ina ganin. Akwai Kaduna, nan aka yi taron, akwai Kano, akwai Katsina, akwai Sokoto, akwai Zamfara, sannan akwai Jigawa. To sai aka ce ana so in zo in yi bayani, mataimakin shugaban ƙasa zai zo, gwamnan jiha yana gurin, ministan ilimi yana gurin, wane ne wane ne. Ni ne zan yi bayani akan zan faɗi haƙoƙin shugabanni akan mabiya, zan faɗi haƙoƙin mabiya akan shugabanni. Shine abin da aka nema in yi lecture akan shi. Kuma na je na yi lecture na gama. Na rantsi da Allah ko da na dawo daga gurin lecture bani da kosisi. Amma wallahi haka na ji wani fasiki fajiri yana cewa ya rantsi da Allah bayan ya na gama lecture, billahi allazi la ilaha illa huwa, shi ya ga sanda ake loda kuɗi miliyan 30 a mota. Kuma na rantsi da Allah ni ban taɓa ganin miliyan 30 ba har yanzu. A wani ƙaulin ma aka zo aka ce a'a, miliyan 360 aka bani. Ni ne coordinator, ni nake yawo ina rarraba kuɗaɗen. So ko yanzu wannan din da muka je muka tsaya muka samu dama mu an karar da mutane hatsarin da ke tunkaro mu. Akwai wanda suke ganin cewa a'a, ai wannan abin kuɗi aka bamu, in ba kuɗi aka bamu ba ta yaya za a ce muna iya tashi mu je mu kaza, mu je mu kaza, mu je mu kaza? Fasatadkuruna ma aqulu lakum. Wallahi mutane za su tuna abin da muke faɗa musu sanda tunawa ba za ta yi amfani ba. To abin da nake so in yi magana akan shi saboda lokaci, nuktotsi ne da ba su da akwai muryoyin da na son amfani da su banda ƙurewar lokaci. Na farko, zaman lafiya wallahi aminci ne ba na wasa ba. Yanzu arziki kowa ya san yana da amfani ko? To wallahi ni'imar arziki tafi ni'imar zaman lafiya, tafi ni'imar arziki. Hatimul Asam yana wata magana yana cewa abu biyar ba ka sanin suna da kima sai abu biyar sun same ka. Idan kana matashi ba ka sanin cewa yarinta ni'ima ce sai lokacin da tsufa zai zo ma. Sannan in kana lafiya lau ba ka sanin lafiya ni'ima ce sai ciwo ya zo ma. Haka in ana zaune lafiya Wallahi mutane ba sa sanin zaman lafiya ni'ima ce sai tashin hankali ya zo. Shi yasa Bahaushe ya ce wai wahala mai sa a kwana bayan surika. So wannan yana daga ciki. To mu dawo mu kalli yankunan mahalin da suke ciki yanzu. Da zaman zauna da malamai a nan garin, na hankarar da su cewa nan jihar Bauchi, wallahi ku gode ma Allah, kuma ku ci gaba da yin addu'a, abinda bai zo na fitina ba kada Allah ya kawo shi jihar. Sannan ku yi addu'a inda suke fama da matsalolin nan Allah ya yi musu. Na ce yanzu daga Birnin Gwari, da in na tashi daga Kaduna zuwa Yawuri ƙarfe 1 na kai, amma yanzu hanyar Birnin Gwari fa ta koma aukan lazi mara alaƙar ya tanu ya kawo ya sura ba ta biyuwa. In mutanen Birnin Gwari in za su shigo Kaduna ko na Kaduna za su shiga Birnin Gwari, sai an tara motoci 50, 60, 70, sannan a yi escort su tafi, amma ba wanda ke iya bin hanyar shi shi kaɗai. Haka fa hanyar ta koma. Zuwan nan da ne Katsina kwanan nan, akwai inda wancan watannin da na je na kwana, yanzu unguwar da na kwana da na koma ba za ta kwana ba unguwa, saboda ta ɗan yi wajen gari, ana kawo farmaki a ɗibi mutane a cikin daji da su. Haka ake ciki. Sannan yanzu babban bala'i da tashin hankali yanzu yadda ake recruiting ɗin Fulani ana shigar da su cikin Boko Haram, ita ce babban bala'i, ita ce babban masifanmu. So abin da ya shafi da kowa ya san cewa wani in ya taso daga kudancin Najeriya ya zo arewacin Najeriya, na rantse da Allah ni'imar da ke nan kaɗai ta zaman lafiya ta sa wasu sun musulunta. Saboda a da za ka ga in ana zafi a cikin gida kowa zai ɗauko katifa ko shimfiɗa ya zo waje kwanta. Ba haka ake yi ba yanzu ba? Ai wallahi duk zafi haka za ka nemi taimakon Allah da mafici da sauro da wasu abubuwa, ka san yadda za ka yi. Don wallahi wannan sauran da wannan zafin ya fi maka sauƙi kai ka waye gari ka ganka a wani guri. Haka fa. To an waye gari yanzu babu wannan amnin, ba wannan aminci. Maganan irin wannan in muka ce za mu yi ta faɗarsa yana nan, wasu matsalolin ba za ma su faɗi ba, yanayin da yankinmu yake ciki a yanzu. To yanzu yadda malam yi magana, dan Allah yanzu menene abin rigima akan maganan siyasa? Ni ina da ra'ayin aiwa ne. Ai ba wai siyasan ba, addinin ma ka cokal, in dai ba matsala ba ce ta aƙida da tauhidi muka saba da kai, ai abin da ya kamata in ka zo ka faɗi dalilanka, ba sai ka ci min mutunci ba, ni ma in faɗi dalilina ba sai na ci maka ba mutunci ba. To ballantana abin da ya shafi wannan matsalar da ta taso, wannan shine abin da ke ba. So Allah subhanahu shi yasa za ga duk inda na je nakan ja hankalin ɗalibai in ce ku ji tsoron Allah. Idan wuta na faruwa a wani guri, in ba a kashe ta da ku ba, dan Allah kar ku sa baki ya zama da ku ake rurawa, da ku ake rura wutar. Duk wanda ke zaune a garin Kaduna, akwai malaman da na alaka da su ta karatu, sun samu rikici da wasu malaman, rigiman har ta faru ta ƙare ban taɓa sa baki ba. Aka ce dan me ba nan sa baki ba? Na ce ai abin da ke kai ni karatu ke kai ni, rigimar da suke yi kuma ni ba da alaka da ita. Na ce tun da wannan faɗan na malamai ne, ku bari ran da duk ne karatu ni da kaina in na gamsu ni malami ne, to sun zo in shiga rigima ai da ni. Amma in ba karatu ne ba na gamsu cewa malami ne, to wannan faɗan na malamai ne, ni bai kamata in shiga ba, kuma ban shiga ba. Saboda haka tsakani da Allah mu ji tsoron Allah, mu duba wannan lamari ta wannan fuskar, ta wannan dalilin. A gurguje yan uwa saboda lokaci, a malam ya yi magana cewa lokaci ne na damuna. Akwai wani rashin adalci da ake wa malaman addini akan abin da ya shafi harkar siyasa. Yanzu idan akwai wanda za su yi takarar gwamna a jihar nan, dala waye ya tsayar da 'yan takarar gwamnan? Malaman addini ne suka tsayar da su ko 'yan siyasa? To ya aka yi nauyin yake zama akan malaman addini? Ta yaya? Yanzu 'yan takarar da suka rage wanda ake tunani za su yi takarar shugaban ƙasa da kudancin Najeriya da arewacinta, Da Allah dukkansu daga kowace jam'iyya, faɗa min wanda wani malaman addini ne suka tsayar da shi. Waye shi? Su waye suka tsayar da shi? To dan me yasa ba malamai ke tsayar da su ba, 'yan siyasa ne, amma kuma laifin yake karewa kan malaman da ba su suka tsayar da su ba? Dan menene? So mu yanzu, ni ina jihar Kaduna, kamar yadda malam ya faɗa cewa an yi maganar Muslim Muslim ticket. In buƙatar mutanen nan ta taso, akwai babban mutumin da ba zan kira sunan shi ba, tun kafin a zo ma a yi wannan convention ɗin nan, muna abin da ya ce min kawai ya turo min sako ta akara makalla, ai mun fahimci matsalar ku, za a yi muku abin da kuke so, ma'ana kar mu damu, za a je za a ɗauko musulmi a matsayin vice president. Saboda haka da an ɗauko musulmi mataimaki, to tunda mu ga mu 'yan kishin addini, 'yan ƙarajin addini, to dole fa za mu tashi mu ya matsa gari mu ce billahi lazi dole fa sai an yi jam'iyyar da ta tsayar da musulmi da musulmi. Ku yi wa Kiristoci uzuri. Kun san abin da ya sa? Idan kuka ga Kiristoci sun tsaya sun ce sai nasu, su suna samun wakilci ne in nasin ya tafi. Ƙaramin misali yanzu, wannan sanatan da ke nan Elisha Abu nan, ai ya fito, ai ya faɗa lokacin da aka ce an tsayar da musulmi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, ya ce farko addininsa shine wa yana kujerar sanata, al'ummar da ta zaɓe shi mafi yawanci musulmi ne, amma bai yi ji kunya ba, bai yi kara ba, ya fito ya ce addininsa shine wa, a daidai lokacin da mu namu suke nisanta kansu dawa. Sana abu na biyu, ba wai mudarati ba ne. Mudarati shine in faɗa maka magana ka gane cewa wani dalili ne yasa na faɗar magana, amma aiki na nuna ba haka nake ba. Wanda ya ce muku babu ruwan shi da addini, amma kuna malaman addini, ya zo ya zauna da ku ta ƙarƙashin ƙasa, aka yi fulani kyakkyawa, ya gina addini. Dala goban kun ya ce babu ruwan shi da addini, ai kun gane cewa akwai dalilin da yasa ya faɗi magana, don kun san ya taimaki addini ta ina. Amma duk wanda suka ce maka babu ruwansu da addinin, wallahi ba wasa suke ba, da gaske suke. Dan abin da zai nuna maka haka, in an biyo babu abin da zai nuna maka sun gina addini. To ni na jihar Kaduna, shekara ta 2018 haka aka zo aka ce a yi Muslim Muslim ticket ɗin nan, kuma an kuma alhamdulillah. Amma ka je ka tambaya a shekara 8 ɗin nan, da hudun farko da ta biyu, mai addinin musulunci benefit? Wannan ne ban ce maka babu ba, amma ka je ka bincika a faɗa maka da me da me aka gina na addini, me aka taimaka ma addini. So su tsammanin waɗannan mutanen ɗauka suke cewa yadda in an samu wakili a cikinsu yake wakiltar addininsu, sun ɗauka cewa mu ma in an samu haka yake wakiltar addinin namu. Ba san cewa nasu ne suke da alaƙa da addininsu ba, namu ba su da alaƙa da addininsu. Shi ne matsalar da ke faruwa ba, shi ne matsalar da ke faruwa. Da haka ni ban ga abin tada hankali a ciki ba. To kaga ni na da maganganun wasu sun faɗa sun ce babu ruwansu da addini. To yanzu wanda ya je ya ɗauko ce Muslim Muslim ɗin, shi ma ya ce in an samu dama za a yi Kiristan Kiristan ɗin. To haka ya faɗa ko? To yanzu kaga wannan maganan an riga an gama ta. Kuma wasu daga cikin gwamnoni, wasu masu sun faɗa kai tsaye cewa wannan maganan addini, maganan waye, duk ba iskanci ne, kaza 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 kaza. Duk ina nan da maganganun, na riga na tattara su. Sai yanzu mu dawo maganan, tunda sun ce su da kansu a ajiye maganan addini, ku ba haka suka ce ba? Wani ma a cikinsu ya ce in maganan addini ne, a je a samu sarkin musulmi, shi zai kara addini, shi maganan addini ba a gabansa take ba. To mu dawo maganan abin da ya shafi yankinmu, shi zan yi magana. Yanzu kaga ko kai zaɓe ko Allah ya sa kada kai zaɓe, ranar da INEC ta sa Za a yi zaɓe, kuma wallahi sai an rantsar da wani a Najeriya a matsayin shugaban ƙasa, kuma duk abin da ya ɗibo ya shafe ka. A munasabobi da dama akwai waɗanda kowa ya sani na saba da su a wasu abubuwa da, amma in wata munasaba ta zo nakan yi musu adalci in ce nan gurin daidai ne, kuma haka Allah ya ɗora mana, kuma kowane mai karantarwa haka ya kamata ya zama. Kar ya zamanto dimin da'iman. A'a, in an ji cewa nan gurin ka ce ba daidai ba ne, ran da aka yi daidai kuma ka ce nan gurin daidai ne. Wannan ita ce ka'ida. Sai na faɗa nake cewa yanzu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tare da kurakuran da ya yi a matsayinsa na ɗan adam wanda kowa ya san a bayyana suke, amma ya yi ƙoƙarin da wajen ɗaukar tarin tirin muƙamai ya bayar a arewacin Najeriya wanda ba a saba yi ba a gwamnatin da aka zaɓe ta. To yanzu tambaya ta farko da ya kamata kowa ya makan shi, ran da babu shi wani ne ya zo kuma ba ɗan nan yankin ba, wa kuke tsammanin zai iya ɗaukar irin waɗannan mukaman daga wani yanki ya bayar a nan yankin? A ni dai ban ce babu ba, abu na Allah ai ban san gaibu ba ko, amma tambaya ne kowa ya neman makansawa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kowace al'umma abinda Allah ya mata na arziki shi take mutuntawa. Ko su can ɓangaren kasuwanci, can ɓangaren ilimin boko, mu kuma nan abinda Allah ke taimakon mu da shi yawan da ake da shi. Shi yasa in dai za a bi ƙa'ida na majority carry the vote, daga ina za a samu shugaba? Daga arewa. To sai aka zo in ma dai mu tattara abin da muke da shi mu miƙa wa masu kasuwanci, ko mu tattara abin da muke da shi mu miƙa wa masu ilimi, mu kuma mu dawo mu ja mu kama hannunmu mu zira sarautar Allah wa ido. So yanzu ina so dan Allah a yadda malam ya faɗa, ba magana bace ta rigima, mu yi shi gwari-gwari. Yankin Yarbawa mutum ɗaya ne ya fito, yankin Inyamurai mutum ɗaya, yankin Arewa mutum nawa? Eh, ya na gana saɓani ne? Biyu, uku. Akwai wa? Akwai Kwankwaso, akwai Hamza Al-Mustapha, sannan akwai Atiku. Haka ne? Sai yanzu muna maganar ƙwatar kai ne. In mun yi bayani ba dole bane sai ka gamsu, domin ina so ka mutane ka gane in kana karantarwa kar ka zo ka ce za ka yi bayani wasu kowa ya gamsu. Wallahi wallahi ba wanda zai yi bayani kowa ya gamsu. Wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indaka qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa. Annabi ma kan yi magana sai an fito wai mai ce din dazu, dan ka gane alamar cewa sanda aka yi magana bai ma gane abin da ake faɗa ba, abin da ake faɗa bai ma gaban sa wallahi. Ma da qala anifa, to ba za a fahimta ba, ba za a gane. So ni yanzu abin da nake so kawai mutanen mu su gane, a daidai lokacin da yankin muke cikin hatsari babba, maganar tattalin arziki dama ka ajiye ta, wannan hadith wala haraj, amma maganar tsaro ita ce matsala mafi muni, mafi tashin hankali. Idan mutanen da ke yankinmu a ƙa'ida an ce ana karɓa-karɓa ko in ɗan nan unguwar zai zo ya gwamna, da ya zo ya karɓa gwamna, me yake fara tunani? Ba ya gyara unguwarsa ba, ya ɗaɗɗauki mutanen unguwarsu don a gane cewa nasu ya samu. Yanzu lokacin da yankin muke cikin matsala bai fita ba, wanda ba ɗan nan yankin ba in ya zo ya samu dama, matsalar da ke cikin mu zai kawar, koko yana tunanin ya gina yankin su tukunna kafin ya dawo kan matsalar? Kaga yankin su ko? Sai yanzu muna maganan ba maganan kabilanci muke ba, maganan al'umman mu da kuma me yankin mu, abin da zai kawo Allah ya kawo sababin da zai sa yankin namu ya zauna me ya zauna lafiya shine mun da mai. Yanzu cikin mutanen nan guda biyu ko uku da suka rage, akwai abin da ake ce masa structure a tsarin jam'iyya wajen cin zaɓe. Don Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya, da Kwankwaso da Atiku da Hamza Al-Mustapha, wa yake da structure da zai iya cin zaɓe? A'a, ni tambaya kawai ne.
Kar wani ya zo ya ce an zo ana mai kamfen a masallacin malam, sai ya ce to ko shi ma malam ɗin ya ja kaya ne. Ka san yanzu ba wuya da kayan magana sai a ce ka ja kaya. So yanzu a mataimakin shugaban ƙasa da aka zo aka yi ta rigima a kan shi nan gurin, dan Allah, ai America a matsayinta na super powers, ba kowa ya san sabon shugaban ƙasanta da aka zaɓa ba, Joe Biden? Da Allah, waye ya san mataimakin Joe Biden? Yanzu to dan Allah, duk yawan da muke da shi a nan yankin, wanda akwai local government ɗin da a nan yankin sai kaga ta kai girman wata jihar a can ba, to wai sai a tattaru duk wannan yawan, wai sai a koma rikici akan magana mai shi kuma bike yadda ka san safiya taya ne a mota. Wallahi kaga in kana hawa mota, in za ta shekara 5 haka raba da ita, billahi lazi in ba faci kai ba, baka da buƙatar ta. Ba haka ba ne? Shine ka'ida. A so yanzu ina so mu yi shi gwari-gwari. A yanzu kafin su ƙara polling unit a Najeriya, muna da polling unit a Najeriya 119,800,974. Yanzu sun ƙara 56,874. Yanzu polling unit ɗin da ake da shi ya kai 176,446. Yanzu duk yadda yanzu muke son wani muke ganin zai iya kare nan yankin, idan an zo maganar akwatin zaɓe, me suke ce masa, agent ko polling unit? Wani agent wanda jam'iyya za ta tura ya je ya kware akwatin zaɓe, za a tura mutum nawa? Biyu. A cikin mutum biyun nan, idan ka buga shi 176,000, yanzu ya zama nawa? Times 2, dubu ɗari nawa? 300 da nawa? Da Allah, su agent ɗin nan da za su je su yi aiki a ranar zaɓe, don Allah, lillahi wa rasulihi, za su je su yi aikin nan ko sai an biya su? To ka kaddara cewa kowane mutum za ka ba shi 20,000 ya je aikin, sai ka buga 40,000 tam so 300,000 da wani abu, nawa zai baka? Kudin budget. Sai ka lissafa ka gani nawa zai baka. In ka buga kuɗin zaka ga ya kai kusan biliyan 14. Wannan ba kafin ka zo maganan malaman zaɓe, wanda afkar ɗinmu yanzu ko ɗan siyasa ne aka ce ya zo nan garin ya tara malamai, ya yi mitin da su, bayan an gama, wallahi kowa tunanin shi an gama to me zai ja shi ma, ba me zai bayar ba, shi ma ya ba da tashi me, a'a, shi ma me zai ja shi ne. So ni abin da nake so kawai ko mutane su duba Allah, da malaman da 'yan siyasar tamu da kowa da kowa, a duba Allah, a duba matsalar da yankin nan yake ciki, da al'umman nan matsalar da take ciki. Da zai na faɗa mun wasu a gurin wani taro, na ce lalacewar fa matsalar tsaro a wasu guraren da alaƙar mutanen gari da bandit ta kai ga mutum ne fa zai ɗauki ‘yarsa ya goya ta a mashin, ya je ya kai, ya jira su gama amfani da ita, ya dawo da ita. Wani bawan Allah ya ce min ya je wani gari, da ya je a garin kawai sai ga an shigo an ɗiɗɗibi mutane. Shi baƙo ne, kawai sai hankalinsa ya tashi. Da hankalinsa ya tashi, sai 'yan garin suka ce a ai ba damuwa ba ne, kawai mata ne suka ɗiba, in sun gama amfani za su dawo da su. Wasu maganganun ba za su faɗa ba. So ni na so mutane a kawai mu duba Allah, da 'yan siyasanmu da malamanmu, ba kowa ya duba amfanin wa ba kansa. A'a, wallahi summa tallahi, Na rantse da sarkin tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, ba dan amana ta addini ba da maslaha ta al'umma, wallahi babu abin da zai sani in dinga magana akan siyasa, wallahi babu. Amma in Allah zai aika Annabi Musa da ajanda ta ya bauta ma Allah a lokacin da ake azabtar da Bani Isra'ila, ya je ya sami Fir'auna cewa an arsil ma'ana Bani Isra'ila wala tu'azzibuhum, ka saki Bani Isra'ila ka daina musu azaba. Kenan akwai nauyi akan ɗaliban karatu da malamai a lokacin da ake azabtar da al'umma, amana ne akan su su yi magana. Amma yanzu in kuka kalli matsalar Najeriya, malaman da suka shahara wanda ake jiyo sautinsu, wallahi kana iya ƙirga su cikin hannu. Da an ce maka daga nan Dutsen Tanshi, ko kuwa aka ce maka wani daga Gombe, wani daga ina ne, wallahi ana iya ƙirga adadin wanda suke magana akan matsalar da ke faruwa a Najeriya. Ana iya ƙirga su ko ba iya ƙirga? Ana iya ƙirga su. So wannan nauyin shine abin da kawai muke saukewa. Da haka Allah madaukakin sarki ya mana tawfiki ya kuma sa mu dace. Da haka da Allah 'yan uwa mu dinga wa juna uzuri in mun saba, a dinga faɗar maganganun da ya dace a babi na saɓani, a kar a dinga dasa maganganun da zai dinga haifar da ƙiyayya tsakani, kamar yadda malam ya kira a farkon karatu, abin da ya kamata a ce mun zama kenan. Allah kuma ya tsare mu. A ku duba ku gani, a cikin durdudin da ne dinga wa Dr. Ahmad Gumi, ban taɓa masa mu'arada akan siyasa ba. Duk abin da zai faɗa akan siyasar Najeriya bana masa mu'arada akan shi, saboda in kaiwa mutum mu'arada, in dai matsala ce ta siyasa irin wannan ta gudanar da mulki, abin da ka sani yau gobe yana iya canzawa. To in ka yi fatawa yanzu, gobe ya canza, kai ma jibi sai ka yi sai ka canza. Sannan yanzu kujerar da malam yake kai ta karantarwa, shekarar nawa yanzu aka yi? Gwamna nawa aka yi a nan jihar ya sauka shi ya bar shi? Ai shi sa ba shi ya ce talaka mai ganin iyakar sarki. Nawa aka yi? To ta yaya za a yi kai kujerarka da naɗi ne daga gurin Rabbul Izzati wal Jabaruti, ba sauka ake yi ba, da wanda a gabanka ya zo a gabanka zai tafi, kuma a zo a lalata abubuwa saboda irin waɗannan al'amura? Saboda haka ya kamata mu duba girman Allah cikin irin waɗannan lamuran. Kuma wannan nasiha muna yin ta ga dukkanin ɓangarorin wanda suka yi da'awan cewa su Ahlus sunna ne a ko ina suke a Najeriya. Allah kuma ka raba mu da hassada, dan tana daga cikin muguwar matsala. Yawa shegiyar ba ayin ta riga ta motsa shi kenan. To shegiyar kan Allah ka raba mu da ita. Allah ka sa mu dinga kwana a zuciyar mu ba mu da bakin cikin ci gaban kowa. Wannan shine. Kuma Allah ka sa mana daga cikin wanda za a amfani da mu duk wata ɓanna da za ta taso a gyara ta da mu. Allah kada ya jarrabe mu ya zama muna daga cikin wanda za a wargaza wannan al'umma ta manzon Allah. Ku duba ku gani fa, mutane guda biyu, mace da namiji, suna zaune zaman aure, sai ka zo ka yi sababin namijin irabu da matar. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya zo ya samu mace da namiji suna zaman aure, ya yi sababin rabuwar auren, Allah ya tsine masa albarka. To ya kuma wanda ya zo ya yi sababin da shi aka raba mutane? Kaga shine min babu aula. Saboda duk inda ake akwai matsala, in ka je in baka rage wa mutane matsala ba, dan Allah kaka ƙara musu matsala. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Shehi, mun gode da karamci. Wallahi as'alu an yusharrifa manzilatakum fid dunya wal akhirah. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.